Sani kamar yadda muka yi bayani a wayannan ayoyin da muka karanta na farkon wannan sura, ayoyi guda shida, wato ya kasance suna daga cikin ayoyi waɗanda malamai suke cewa akwai ismul azam a ciki. Don wannan kenan ba su kaɗai su ne malamai suka ce ismul azam ba. Don wannan akwai maganganu na malamai, waɗansu sun ce waɗannan ɗin su ne ismul azam, waɗansu kuma sun ce a'a, akwai waɗansu ayoyi tun daga wallazina hajaru zuwa binnasu da ra'ufur rahim a cikin suratul Hajj, sun ce su ma waɗannan akwai ismul azam a cikin su. In kana so ka rabar da ismul azam, to ina za ka karanta. Waɗansu kuma sun ce ya hayyu ya qayyum shine ismul azam, dan saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a nemi ismul azam a cikin waɗannan surori, Bakara da Ali Imran da kuma Fatir. To da aka duba sai aka ce babu waɗansu sunaye waɗanda suka yi kama illa waɗannan sunaye su aka samu a cikin wannan, wato kowace sura tana da wannan suna Alhayyul Qayyum. Akwai dai Allahu la ilaha illa huwa Alhayyul Qayyum a cikin wato surar Bakara, har yanzu akwai Allahu la ilaha illa huwa Alhayyul Qayyum a cikin suratul Ali Imran, sannan kuma wa anta wujudul hayyul qayyum. To haka nan dai malamai suka yi ta maganganu game da ismul azam. Wasu kuma sun ce shine ismul azam shine Allahumma inni as'aluka bi annaka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-hannan al-mannan badi as-samawati wal ardi jalali wal ikram. Wasu kuma sun ce a'a, shine Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To an ce ma waɗannan guda biyun da na kawo, in dai ana nufin inganci ne na yadda aka samu, wato yadda in dai za a bi wato yanayin hadisi a gwada sauran dukkan hadisan da suke magana game da ismul azam, to an ce waɗannan su ne suka fi inganci. Wasu mun ce ai Allahu, tunda Allahu ɗin nan shine sunan Allah, shine alami, kowane suna sai dai a ce suna ne na Allahu. Ar-Rahman sunan Allahu ne, Ar-Rahim sunan Allah, amma ba za ka ce kuma Allahu kuma sunan Ar-Rahman ba. To wannan shine ismul azam. To gashi nan dai, to wa'in sun ce a'a, ismul azam kawai ba wani abu ne wani mu'ayyani ba, dukkan sunan da ka ɗauka in dai ya kasance ka yi hululi kuma ka kasa biyan buƙata kan wannan sunan, to kai a dangane da kai wannan shine ismul azam a gurinka. To wasu mun ce a'a, to ai abin da zaka yi shine ka samu sunanka ka buga shi ka ga menene adadinsa, sannan sai ka bincika a cikin sunayen Allah wanne ne ya daidai da wannan adadin. A suna ɗaya ka samu, a suna biyu, a suna uku, wato waɗannan su ne kamar kwatankwacin ismul azam a wajenka. To ga sunan dai, to kamar irin yadda wai an ce, kamar yadda na gaya muku a jiya cewa waɗannan ayoyi guda shida da kuma ayoyi guda huɗu na ƙarshen suratul Hashar su ne idan aka haɗa su ake samun ismul azam. Wasu kuma sun ce idan ka karanta kul huwallahu 1001, to shi kenan ka kulla ismul azam. To irin waɗannan magana a san wannan saɓanin na malamai a cikin wannan. To abin da yasa malamai suka yi saɓani haka saboda mutum ya yi ƙoƙarin bincike da karatu da kuma amfani da kowane irin suna na Allah da kowace irin ayar Qur'ani don mutum ya yawaita don ya samu yawan lada. Saboda haka aka ɓoye ainihin ismul azam. To kamar irin yadda aka ɓoye daren Lailatul Qadari a cikin wato shekara, ba a san wanne ne daren ba, a duk dare sai a ce ko dare na kaza ne, ko na kaza ne, ko na kaza ne. Kamar irin yadda aka ɓoye ranar lokacin karɓar addu'a a ranar Juma'a, wani su ce da sassafe, wani su ce sai rana ta karya, wani su ce lokacin da liman yake huɗu, wani lokacin da ka tashi kake sallah, wasu ce a sa'ar ƙarshe ta ranar wato ta la'asar, wato sa'ar ƙarshe ta ranar Juma'a ɗin, wato bayan sallar la'asar shine lokacin karɓar addu'a. Kamar yadda Allah ya ɓoye fishinsa a cikin saɓansa don saboda ka bar kowane irin saɓo kenan. Kamar yadda kuma ya ɓoye wato gafararsa a cikin ɗa'a don kai ta yin kowace irin ɗa'a. To haka nan ya ɓoye Daren Lailatul Qadr misali a cikin watan Ramadana, dan karaya daren gabaki ɗaya. To haka nan ma ya ɓoye ismul azam dan saboda ka yi amfani da dukkan sunayen nasu gaba ɗaya. Wallahi asma'ul husna fad'uhu biha.
Jazakallahu khairan.
Qul ud'u aw ud'u Rahman ayyamma tad'u falahu asma'ul husna. To alhamdulillah.